Ta tabbata dai Jamhuriyar Nijar ta samu gagarumin nasara akan jami'an sojojin ƙasar ta Amurka. Sai dai kuma yau dai a yau Alhamis ne dai za ku ji yadda tawagar ƙasar ta Amurka a karon farko suka shigo Jamhuriyar Nijar domin tattaunawa akan yiwuwar janye sojojin nata daga cikin Jamhuriyar Nijar ko kuma akasin haka. Sai dai kuma tattaunawan da ba san abin da zai haifar ba, domin dai kamar mace mai ciki ne, ba san ya za ta haifa ba. Duk da dai sojojin sun buƙaci cewa tabbas sai fa sojojin Amurka sun fice daga ƙasar kwata-kwata. Haka zalika dai za dai ku da ta kaya tsakanin Amurka da kuma Jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma can ƙasar ta Chadi, inda ma'anan suka dakatar da sojojin Amurka. Amurka dai ta bayyana za ta fara kwashe sojojin nata a can ƙasar ta Chadi. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, muna da 'yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ficewar sojojin Amurka a Jamhuriyar Nijar, ko kuma a kun fi so a wannan tattaunawar da za a yi ba kwa buƙatar Nijar ta ba Amurka damar ficewa da sojojinta, kun fi son sojojin Amurka su ci gaba da zama a Jamhuriyar Nijar? Haka zalika kuma a can ƙasar ta Chadi, shin kuna goyon bayan sojojin Amurka da su fice su bar ƙasar Chadi, ko kuma a kuna ganin ya dace da su ci gaba da zama? Da dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma wa gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Da dai cikakkun rahotannin. Tawagar ƙasar ta Amurka sun sauka a birnin Niamey da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, yayin da dai suka gana da Firaministan ƙasar Ali Mahaman Lamine Zeine da kuma wasu sauran ministoci a Jamhuriyar Nijar. Idan ba manta ba dai, a baya dai Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine da kuma wasu ministoci sun kai ziyara Washington DC, babban birnin ƙasar ta Amurka, domin tattaunawa domin duba yiwuwar tattara sojojin ƙasar ta Amurka mazauna Jamhuriyar Nijar da kuma tattaunawa da Babban Bankin Duniya da daidai Firaministan ƙasar ya yi a can ƙasar ta Amurka. Sai dai kuma duk da an tattaunawar da bai ba da damar barin sojojin Amurka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba, wanda dai Amurka suka bayyana kan cewa za su kawo ziyara domin duba yiwuwar tattaunawa gurin janye sojojin nasu. To a jiya dai Alhamis, tawagar sojojin ƙasar ta tawagar Amurka sun shigo babban birnin ƙasar ta Nijar, wato Niamey, domin duba yiwuwar janye sojojin nasu, yayin da suka shigo da daftarin sakatare na ƙasar ta Amurka, wato Kurt Campbell, suka shigo Nijar ɗin da kuma sauran wasu tawaga, yayin da suka gana da firaministan ƙasar, wato Ali Lamine Zeine, domin duba yiwuwar janyewar sojojin ƙasar ta Amurka mazauna Jamhuriyar Nijar. Tawagar dai sun kawo ziyara ne yayin da suka sauka a birnin Niamey domin ganin duba yiwuwar. Sai dai kuma har yanzu dai wasu mutane sun fara shirya kan cewa ba san me za ta haifar ba. Shin gwamnatin Nijar din za ta amince ne domin a bar sojojin Amurka su ci gaba da zama a Jamhuriyar Nijar, tunda dai Amurkan dama ta zo ne da roƙo da kuma so a zauna a yi sulhu, tare kuma da akan cewa ta amince da duk wasu sharaɗan da ƙasar ta Nijar za ta gindaya musu domin ganin an bar sojojin nasu sun samu dama sun ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa a Jamhuriyar Nijar? Kamar yadda Amurka ta bayyana kan cewa sojojin ta suna gudanar da gagarumin aiki ne na ceton ƙasa a Jamhuriyar Nijar, kuma kazalika Amurka tana ba da gagarumin tallafi ga gwamnatin Nijar. Matukar idan aka kori sojojin nata su fa tabbas tallafin da take bayarwa ya zama dole a dakatar da ba da tallafi a Nijar. Shi yasa dai Amurka take so a yi duba na tsanaki, kuma kazalika a zauna a teburin sulhu domin ganin bata janye sojojin nata daga cikin Jamhuriyar Nijar ba. To halin da ake ciki dai, tawagar suna nan a ƙasar ta Nijar, a babban birnin ƙasar wato Niamey, domin tattaunawa. Sai dai ba san me za ta haifar ba. Shin gwamnatin Nijar din za su sassauto ne akan hukuncin da suka ɗauka, ko kuma a za su nuna suna nan akan bakansu ne? Idan kuma muka garzaya can ƙasar ta Chadi, inda Amurka za ta janye dakarunta da ƙasar ta Chadi. Amurka ta sanar da cewa za ta janye dakarunta na wani ɗan lokaci daga ƙasar ta Chadi. Amurka za ta janye yawancin sojojinta daga Chadi da Nijar yayin da take ƙoƙarin maido da muhimman yarjejeniyoyi da suka shafi rawar da sojoji za su taka wajen yaƙi da ta'addanci, in ji ma'aikatar tsaron Amurka a ranar Alhamis.
Dukkan ƙasashen Afirka biyu dai na da hannu a yunkurin da sojojin Amurka ke yi na yaƙi da ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi a yankin Sahel, amma gwamnatin mulkin Nijar ta kawo ƙarshen wata yarjejeniya a watan da ya gabata wadda ta baiwa sojojin Amurka damar gudanar da ayyukansu a ƙasar da ke yammacin Afirka. A cikin 'yan kwanakin nan, makwabciyar Nijar ɗin, wato Chadi, ita ma ta nuna shakku kan ko yarjejeniyar da aka cimma ta shafi sojojin Amurka da ke aiki a can. Sakataren yaɗa labarai na Pentagon, Manjo Janar Pat Ryder, ya faɗa a ranar Alhamis yayin wani taron manema labarai cewa Amurka za ta mayar da kusan dakaru 100 da ta girke a ƙasar ta Chadi. Wani jami'in Amurka da ya nemi a sakaye sunansa ya ce wasu goman dakaru na musamman da ke ƙasar Chadi a matsayin masu tsare-tsare da tsare da masu ba da shawara za su koma Jamus a yanzu. A farkon wannan watan ne babban hafsan sojin saman Chadi ya umarci Amurka da ta dakatar da ayyukan da ake yi a wani sansanin sojin sama da ke kusa da N'Djamena, babban birnin ƙasar, kamar yadda wata wasiƙa da aka aike wa gwamnatin riƙon ƙwarya da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani. A cikin wasikar mai ɗauke da kwanan wata 4 ga watan Afrilu, ministan tsaron ƙasar Chadi, babban hafsan sojin sama Idris Amin Ahmad, ya ce ya shaida wa jami'an tsaron Amurka da su dakatar da ayyukan Amurka a sansanin jiragen sama na Adji Kosseï bayan Amurkawa sun kasa samar da wasu dakaru da ke tabbatar da kasancewarsu a can. Yayin da ake ci gaba tattaunawa da jami'an ƙasar Chadi a halin yanzu, AFRICOM na shirin mayar da wasu sojojin Amurka daga ƙasar Chadi waɗanda tuni aka shirya barin wasu sassan su. Wannan wani mataki ne na wucin gadi a zaman wani ɓangare na ci gaba da nazari kan haɗin gwiwar na tsaro wanda zai ci gaba da kasancewa bayan zaɓen shugaban ƙasar Chadi a ranar 6 ga watan Mayu, in jarida. A jamhuriyar Nijar, yawancin ma'aikatan Amurka sama da 1,000 da aka tura can su ma ana sa ran za su tashi, in jarida. Jami'an Amurka sun je Yamai a ranar Alhamis, wato jiya kenan, don fara tattaunawa kan janye sojojin Amurka cikin tsari da sanin ya kamata, in ji ma'aikatan harkokin wajen Amurka a cikin wata sanarwar da ta fitar a yammacin ranar Laraba. Ana sa ran taruka za su biyo baya tsakanin manyan jami'an Pentagon da Nijar a mako mai zuwa don daidaita tsarin janyewar cikin gaskiya da mutunci da kuma nuna wa juna cewa tabbas akwai mutunci da kuma za a ci gaba da zaman lumana. Amma sai dai kuma Amurka har yanzu tana ƙara bijiro da bukatunta akan cewa tabbas sojojin Nijar sun yi sauri da kuma gaggawan yanke duk wata hulɗa tsakaninsu da su, yayin da Amurka ta zargi gwamnatin Nijar akan cewa bai kamata ta yi saurin yanke hulɗa da ita ba. Amurka dai yana ganin cewa kamar Rasha ce take horewa jamhuriyar Nijar kunni wurin ganin datse alakar su da ƙasar ta Nijar, wanda Amurka dai ta bayyana kan cewa tabbas wannan ba daidai ba ne, kuma kazalika wannan ba adalci ba ne. Musamman ma Amurka ta yi duba da irin gagarumin gudumawa na makudan daloli da take aikowa zuwa jamhuriyar Nijar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma tallafawa mabukata a ƙasar ta gwamnatin Nijar ɗin. Sai sa dai Amurka har yanzu take ƙara kira ga Nijar akan lokaci bai ƙure ba, kamata su janye wannan doka da suka kafa na ganin an kwashe sojojin Amurka kwata-kwata da suke zaune a Nijar an fice da su, yayin da dai Amurka dai tana buƙatar a yi sulhu, amma kuma da ƙarshe ta ce idan sulhun kuma ba zai yiwu ba, to fa tabbas a shirye take domin kwashe sojojin nata. Hakan ne ma sa ta ƙara turo wasu daga cikin dakarun nata domin ganin hanyoyin da za a bi domin gudanar da janye sojojin daga Nijar ɗin.